Da aka saba, ɗaya ne daga cikin ranuka a cikin sati wanda muke gabatar da karatun littafin Sharhu Sunna ta al-Imam Barbahari. So Ubangiji subhanahu wata'ala ya sake ba mu dama domin gabatar da wannan karatu a wannan majalisi. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya amfanar da mu, ya karɓa ayyukanmu, ya sa ba za mu yi hasara ba duniya da lahira. Duk da karatunmu na yau zai tattauna mas'aloli da ya shafi nasiha ga musulmi. So kusan za mu ce karatun yana da alaƙa da mas'alolinmu ta yau da kullum. Amma kafin in fara jawo baƙi, zan fara da mas'ala guda ɗaya wanda na ɗauki kwana 2 na yi shiru a kanta. So akwai matsala da za ta taso, wasu lokuta kana buƙata ka ɗan ba da lokaci, wasu lokuta kuma sai ka duba tsakanin shiru da magana wanne fi. Lokacin da babin shirun ya fi, sai ka yi shiru. Inda babin yin magana ya kama, sai ka yi magana. So idan ba mu manta ba, an yi wani babban rashi a wannan ƙasa, wanda ɗaya daga cikin manyan malaman, ko in ce jagorori na ɗarikar Tijjaniya, ba ma na Najeriya ba kawai, kusan zan ce Afirka, shine a Sheikh Tahir Bauchi, wanda kowa ya san shi a wannan ƙasa, babba da yaro, mace ko namiji duka. So ina so zan ja hankula, zan yi wasu maganganu guda 2 zuwa 3 game da wannan ƙadiyya. Saboda bayan rasuwa an samu gamar tanoni tsakankanin ɓangarori, izala, salafiya da sauran abubuwa makamantan wannan. Matsala na farko da nake so in tattauna na farko shine, akwai abubuwa da dama da ba mu gane ba game da manufar makiyanmu wajen rusa addini da karantarwar musulunci a faɗin wannan ƙasa. Ba mu gane ba. Amma wala Allah, in mu ba mu gane ba, Allah zai taso da wanda za su gane. Idan mu ba mu gyara ba, Allah zai taso da wanda za su gyara. Domin shi addini baya mutuwa. A tsarin addini, Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsara idan wasu ba su yi ba, Allah zai taso da wanda za su yi. Haka ba ruwan Allah da cewa ka kauce, komin girman malantanka, komin girman rawananka, idan ka kauce hanya, Allah zai aje ka ya ɗauko wani. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum summa la yakunu amsalakum. Mas'ala na farko da zan ɗauka shine masu martani game da abin da ya shafi ko yin mummunan addu'a ko wani abu makamancin wannan. Ni a matsayata game da abin da ya shafi shehi, ba ni da wuta, ba ni da aljanna, ko ba haka ba? Ba ni ke sawa aljanna ba, ba ni ke sawa a wuta ba. Ba abin da zan ce akan shi face in tu'azzibahum fa innahum wa in taghfir lahum fa innaka me antal azizul Hakim. Idan Allah zai masa azaba, na insan hana. Idan zai masa rahama fa, ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala me mumsika la wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'd. Abinda nake so ku gane kenan. Saka ababar rahama ko yin azaba ba ni da hannu a ciki. Wannan yana wajen Allah. Ko na yi addu'a ko ban yi ba, Allah abin da ya ga dama shi zai mishi. So amma dai ina jaddada ra'ayina kan cewa abin da yake kai na aƙida, har gobe ina kallon shi a matsayin bata ne, kuma har gobe ina ganin shi a matsayin barazana ne wa shari'a ko sunnan manzo Allah wanda ya dora mutane a ƙasar nan. So amma batun magana in ce yana wuta ko in ce yana aljanna ko in ce kafiri ne, wannan ba nawa ba ne, ko ba haka ba? Na farko kenan. Abu na biyu, masu ramakan gayya.
Masu ramakan gayya kan cewa Allah ya ji kan Dr. Idris Bauchi, Allah ya masa rahama. Kaga Dr. Idris Bauchi mutum ne wanda ya faɗi da ƙalubale da yawa. A sadda ya mutu ba maganganun da bamu ji ba. Haka ne? Ba zagi, ba cin mutunci, ba zagin da ba yi ba. So wasu sun sha alwashin sai sun rama in nasu ya mutu. To waɗanda suka yi, ba wai wanda suka yi ba ne suka bani mamaki. A'a, waɗanda suka ga cewa ba su kyauta ba, misali dan sun yi ramuwa a yanzu da suke magana cewa ba su kyauta ba, su suka bani mamaki. Ba ina cewa kuma sun kyauta ba ne. Kun gane magana? Ba ina cewa sun kyauta ba ne, amma waɗanda suka ce ba su kyauta ba, to su suka bani mamaki. Saboda a lokacin da Malam Idris ya rasu, haka aka samu wani kai tsaye suka ce dan wuta ne. Kai akwai wanda ya ce inda zai gane aljanna Malam Idris zai je, to shi ya haƙura da aljanna. Haka ya faɗa. To ina wa'innan malaman da masu jan kunne a wancan lokacin da wa'innan yara suka yi wannan rashin mutunci? Kaga kenan ya kamata mu saita kanmu a wannan ƙasa. Idan mun saba, ba shi zai ba da dama mu fito mu ringa cin mutuncin junanmu. Me wa'azi mana, ayoyi da hadisan sun ƙare, dalilai da hujjoji sun ƙare, zai san fahimtar da mutane addini ne. Da har sai mun jira wani ya mutu mu ringa bin junanmu da sharri. Da za mu yi amfani da maganar da annabi ya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan me aw liyasmut. Wallahi da mun huta. Man sakata salima, duk mutumin da ya shiru ya kuɓuta. To amma da sai su yi adalci a wancan sadda wa'incan suka yi, da sai su kwaba musu, dan kar wa'innan su ma su tasu su ce za su wa. Kamar yadda baka ce wa'incan ba su yi daidai ba, su ma wa'innan ba su yi wa ba, ba su yi daidai ba. Allah ya ji kan Malam Abubakar Gumi. Malam Abubakar Gumi, babban abin da ya sa ya yi nasara wajen kayar da biɗa a wannan ƙasar menene? Karantarwa ne. Da haka da zan baka yanzu assignment, ka je ka nemo min ƙasar Malam Abubakar Gumi ƙwaya ɗaya. Abin da yasa nake ba da wannan misalin, dan yan ahlus sunna su gane hayaniya da biye wa'innan mutanen wajen mayar da zafafan maganganu ba shi ke raya sunna ba, ba shi ke daga sunna ba. Abin da ke daga ta karantarwa, kyawun ɗabi'unmu, jin kan junanmu. Da zan baka assignment ka nemo mun kasa ƙwaya ɗaya da Malam Abubakar Gumi ya ambaci shi da ya Bauchi ya zaga, kai ko raddi ya ce wannan raddin na yi ta ne zuwa gawa Sheikh Dahiru Bauchi, sunan shi kawai ka faɗa inda ya ambaci sunansa. Ni dai tsawon shekarun da na yi ina sauraron karatun Malam Abubakar Gumi, har yanzu ban haɗu da wannan kasa ɗin ba. An yi lokacin da kullum ina Kaduna sai na kalla Hasken Musulunci, tafsirin Malam Abubakar, kullum sai na kalla. Har yanzu ana sawa, wanda cancan ya ɗauki dauginsa, ana sa Hasken Musulunci a DITB na jihar Kaduna. Da haka ina zaune da yamma ake sawa, da haka in yamma yayi in ban da wani abin zan zo in zauna ina kallon Malam Abubakar Gumi, kuma ina bin karatukan sa a media. Na rantse maka da Allah ban taba jin sunan Malam Dahiru Bauchi a bakin Malam Abubakar Gumi ba. So amma kaset nawa zaka lissafa da Malam Dahiru Bauchi da ya ambaci Malam Abubakar Gumi ya ce mai jahili, jahili, ya ce malamin jahilai, goma ma haddacin Kur'ani ba ne, jahili ne. Amma tsakaninka da Allah, tsakanin Malam Abubakar Gumi da shi Malam Shehi, waye karantarwarsa tafi albarka? Ina ce yana daga cikin albarkan karantarwar Malam Abubakar Gumi aka same mu din, ko ba cikin albarkan ba ne? Duk wani matashi a Najeriya da yake da'awar sunna yana cin albarkacin mai karantarwar Malam Abubakar Gumi. To me yasa ba za mu bi wannan ɗabi'ar ba ta hanyar karatu? Ko idan mun zo mu warware karatu, mu ba wa mutane ilimi, kar mu biye ma wawanci da jahilcin mu wawaye. Allah fa da kansa ya ce wa ibadur rahmani alladhina yamshuna alal ardi hauna, sai Allah ya ce me? Wa iza khatabahumul jahiluna me? Qalu salam. Idan jahilai sun musu wauta sai su ce me? Imamu Ahmad yana zaune, wasu mutane suka zo suka mai wauta, suka mai jahilci, sai shiru bai ce komai ba. Sai ɗalibansa suka ce akramaka Allah, kana babban malami, Wa'innan mutanen su zo su ci mutuncinka su wuce shi sha lafiya. Sai ce a'a, ina kuka bar ayar da Allah ya ce wa ibadur rahmani alladhina me yamshuna alal ardi hauna? Ya ba za mu yi aiki da ayar ba? Sai mu yi aiki da ita. Wannan matsala kenan ko? To dan Allah ina jan da hankalin ɗaliban Ahlus sunna, mu abin koyi ne, ba abin wa ba abin da za a koya. Idan wani ana faɗa sai ka zo ka samu ɗaya zagi, sai ɗayan ya ƙi ramawa, tsakanin su biyun waye abin koyi? Wanda bai rama ba ko? To idan duka su biyun suka zazzagi junansu, cikin su biyun waye abin koyi? Ba ko ɗaya. Yanzu wayancan sun zazzagi Malam Idris, ba ma shi kaɗai ba a ƙasan nan, abin da suke cewa ba ma akan Malam, duk wani ɗan izala ko Ahlus sunna ɗan zina ake ce mishi. Da haka dai abin da suke kallon mana duk ƴaƴan zina ne mu. Ko ba ku ji Malam Jafar ya faɗa ba? Da Allah, da haka da ka saba wa ra'ayinsu ɗan zina ne kai. To amma karantar wannan da ake yi, ba ina ce albarkacin karantar ne ruwan ba ne yasa a Najeriya yanzu ba malaman da ake saurari irin malaman sunna? Ko ba albarkan ba ne? Kenan da a ce hayaniya aka tsaya ana yi ba karantarwan ake yi ba. Inda a ce irin in dai har za mu biye wa irin wannan hayaniyar da zage-zage, ko kuɗi aka ba ma wani aka ce shiga addinin musulunci, ba zai shiga ba. Saboda in ya shiga wani hayaniyar zai gani. Me ake so mu bayar a duniya? Kyawun karantarwar musulunci. Da aka ko wasu sun mana mai manza Allah da aka mishi a ɗaifa, mai aka masa? Jifansa aka yi, aka zage shi, aka ci mutuncinsa, aka fasa mai kai. Mala'ika Jibril ya sauko ya ce zan musu ruwan duwatsu, ka bani izini. Sai manzo Allah ce a ina sa ran a cikin tsatsansu a samu wanda za su karɓi shari'a ta. Idan na tsine musu gaba ɗaya aka halaka su, wa'inda za su karɓi shari'a fa a cikin tsatsansu an haramta musu ko? To kai baka sa ran a gidan shehi a samu ƙatan Ahlus sunna da zai dawo sunna? Kana tsammanin jikokin shehi idan sun ji ana makakansu irin wannan zai sa su karɓi sunna? To ni zan yi ta'aziyya, mutum da ya zama ta'aziyya, babin ta'aziyya kenan, shine Dr. Bashir Dahiru Bauchi. Shi kaɗai zama ta'aziyya. Shi ma wannan ala babil jawas, cewa ya halatta kai ta'aziyya saboda maslaha ko? Shi kaɗai nake ta'aziyya, dan shi kaɗai ne a lokacin da muka tsaya muna faɗa da masu faɗa da sunnar annabi da hadisansa a gidan shehi ya ɗaga yatsa ya ce bai yarda a soki sunnar manzo Allah ba. Tare da muka yi jihar Kaduna, kowa ya gani. To ko dan irin su Dr. Bashir za mu sassauta lafaza akan Shehu Dahiru Bauchi. Ko dan nan gaba mai fatan daga gidan shehi a samu wanda za su wakilci sunna, za mu sassauta shi akan wa Sheikh Dahiru Bauchi. Ba dan kuma muna yarda da abin da yake kai ba, ko mun imani da shi, ko mun yarda cewa abin da yake kai 100% gaskiya ne ba, sai dan ganin cewa salar da'awanmu da jan hankula zai sa wasu. Dan mu yanzu idan muka biye, kaga su masu zage-zage a cikinsu, ai ba fatansu ba ne a shiryu, fatansu ne su ɓata abin. Mu kuma fatan mu su yi awa. To dole mu ne za mu lallaba, mu ne za mu sassauta, mu ne za mu lallaba, za mu sassauta harshenmu, ba dan halinsu ba, sai dan wa'inda aka ribata da tunani cewa san annabi ake kai su, su dawo su zo su fahimci abin da muke so. Dan duk wanda ka zaga ai ba zai saurare ka ba ko? Idan kai zagi kana sa ran a karɓa abin da kake da'awa? Idan kai cin mutunci, da Malam Abubakar Gumi duk ya rama zagin da Shehu Dahiru Bauchi ya masa, da da'awar shi bata kai yanzu ba. Haka Malam Abubakar Gumi yayi nasara ne ta hanyar ya shagalta dawa. Amma ka zo ka ga media yanzu, mutane nawa ne suke zama su yi karatu irin wanda muke yanzu a cikin matasa? Kowa yana jiran trending ya zo ya sa baki a ji muryarsa. Amma ya kana karantar da mutane lailin wani hara dan a fahimci sunna, a fahimci gaskiya? To ya kamata mu fahimci darajar da Allah ya mana, ya mana ne dalilin wa?
Dalilin kyawun wa'azi da kuma tsayawa wajen karantarwa, ba biye wa hayaniyar wawaye ba. Da haka Bahaushe yana cewa duk kowane tsuntsu kukan wa. To mu kukan gidan Malam Abubakar Gumi shine wane ne? Karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga Najeriya, ga al'umma baki ɗaya. Da haka ba wanda muke da lokaci, ai ayoyin da hadisai ba su kare ba, bare mu ce muna da lokacin da za mu zage ka. Ai ayoyi da hadisai ba su kare ba, hujjojin ba su kare ba. Kuma duk yadda kake ganin mutane kaman ba a fahimta, ana fahimta fa. Kowa mutane suna da hankali, suna tantancewa. In ilimi kake koyawa suna tantancewa, in hayaniya kake suna tantancewa. Sannan duk wata hayaniya yana da lokaci. Amma wallahi karatu shine ake yin shi dauman. Kuma kar ka manta akwai random wata rana kana mutuwa wannan karatukan za a ɗauko ana bugawa. Amma na rantse maka da Allah, duk wani hayaniya da kai ba shi za a ɗauko a matsayin abin da za a saurara a amfana ba, sai karatun da ka karantar wanda ya zama abin amfana ne ga al'umma. Yanzu kaga shi yana mutuwa, me aka ɗauko ana yada? Zage-zagen da ya Malam Bakar Gumi, waye waye waye, duk shi aka ɗauko. To ina fata Ahlus sunna mu yayyafa wa zuciyarmu ruwa. Muna da abubuwan da suka fi wannan muhimmanci mu shigaltu. Ana so ne a ɗauke hankulanmu daga ahammul ashiya, muhimman abubuwan da ya kamata mai da hankali a ƙasar nan. Mun saki madafin iko, fasikai sun riƙe, muna ta hayaniya addini. Policy ɗaya zai rusa mu gaba ɗaya. In fasiki ya samu mulki, zai iya ba da policy ɗaya da zai rusa wannan duk wa'azin da muke yi. To muna nan muna ta hayaniya, ana can ana shirya mana makirci. Kiristoci na shirin su, ina ce shirin da suke ne up and down America, Nigeria, su kai su dawo don a rusawa. Kuma shirin da suke yi yanzu a arewacin Najeriya shine duk jihan da suke da yawa su yi ƙoƙarin su karbewa mulkin wannan jiha. Muna nan muna ta hayaniya, ba mu da aiki sai dai mu zauna kawai a ba mu kujeran hajji ko umra. Daga nan mu zo mu zauna muna zagin junanmu. Wa'innan masu hayaniya da zaka ji ana martani a media, wallahi wani al'amarin in ya taso na ƙasar nan baka ji muryarsu. A lokacin da ya kamata ka ji muryarsu ɗin ba za ka ji ba, sai akan wa'innan hayaniyar. Malam, akwai magana da Malam Jafar ya Allah ya ji kansa, ya ce ko baka kira sunan ɗan bid'a ka mai raddi ba, karatu ko kai ka fasara aya, raddi kake mishi cikin karatun. Wallahi abin da ya faɗa kenan. Saboda da baki da kunni na na ji Malam Jafar yana faɗa, yana cewa yayi karatu sai aka kira shi aka ce wani da yayi karatu jiya ka mai raddi? Ya ce to ni ban ma san yayi karatun ba. Haka ya faɗa, ce ban ma san yayi ba, kawai ni karatu na yi, kuma sai karatun ya dace da ƙaryar da yake, kuma karatun ta warwarewa ƙaryar. Da haka ko baka kira sunan shi ba, raddi take yi. Ba ma buƙata sai kaga wannan hayaniyar duk ba inda za ta kai mu. Ina rantse maka da Allah, akwai mutanen da ba su kai matsayin ma gaba ɗaya ba ta lokaci ana musu martani ba. Ana sha gaya ma wasu matasa, sai ce wane yayi kaza, ku ƙyale shi da Allah ya ci gaba mana. Idan ya rasa masu tanka shi zai yi gobe. In zo ya tadda in yayi hayaniya ya zo ya tadda mun ci gaba da karatu, ko ba zai yi ba. Shi yasa ka je ka duba waɗannan yaran da suke martani zuwa ga malaman sunna, duk malamin da suka san sun mai martani ɗaya bai tanka su ba, suna karawa. To me yasa ba za mu mai da hankali mu rabu da su ba? Ka je ka duba, akwai malaman da tun da suka yi musu raddi so ɗaya ba su ƙara yi ba. Akwai sanar kira ma Allah ya tarayo, na ce suna ma raddi, don girman Allah kaka tanka, kana tanka za su ci gaba. Ya ci gaba da karatu. To yana cikin malaman da ba su cika mai raddi ba saboda bai tanka su, karatun kawai yake yi. Bayan Tijjani su Guruntun suna mai da hankali wajen yi masa raddi, karatun kawai yake yi. Amma duk malamin da zai dinga tanka su, to in Allah ya da sai sun saukar da kai daga karantar da mutane, an koma hayaniya, kai ma za ka bar karatu. To muna cewa ba wai raddi ne ba su ba, ai raddi akan abin da ya zama wajibi ko muhimmin abu ko mutumin da aka san ya kai a masa. Amma ba ka bata lokaci ne, su dama ba karantar da al'umma ne a gaban su ba. Na ɗaya kenan ko? Na biyu kenan ko? Ta'aziyya ko? Ya halatta ko kafiri ne kai mishi ta'aziyya, amma ba a ce ka mishi addu'an Allah ya masa rahama ba, amma ya halatta kai mishi ta'aziyya ko kafiri ne. Na biyu, ba mu yarda da kafirta kowane irin mutum ba. Kun san me yasa ban yarda da cewa a cewa kafiri shi da yarwace kafiri ba? Ba karanta wa sunna ba ne. Ko da yana da wasu aƙidu da ake ganin kafirci ne, amma in yayi tawili Wannan tawilin ta tsaya, ta yi birki. Dan yana daga cikin ka'idar da malamai suka sa kan cewa ba za a kafarta mutum ba, daga ciki akwai wa tawili. Da haka idan yayi tawili, to wannan tawilin kadai ta isa ta tsare. Ma'ana ba ina nufin kaza ba ne, shikenan. To sai a ƙyale shi akan tawilin sa, a ci gaba da kuma martani wa abin da yake kyau mara kyau. Da haka tawilin da suke kai game da wasu aƙidu nasu, ita ta sa ake musu kallon wa musulmai har yanzu. To a taƙaice a wannan babin muna jan hankali ko muna tura ta'aziyyar mu zuwa ga Sheikh Dr. Bashir Dahiru Bauchi, Allah ya kara haƙuri. Abu na gaba, batun maganan abin da ya shafi yanko karatuka ko na abu makamancin wannan, ko kuma shagaltuwa da al'amura na abin da ya shafi wannan din. Mu duba matsalolin da suke damun ƙasar nan, mu damu mai da hankali a kansu. Domin idan aka bari muka ci gaba da hayaniya da juna, to shine zai bayi zuwa ga duk nasarar da muke so Allah zai janye ta. Yasa Allah ya ce wala tanaza'u fa tafshalu. Sai Allah ya ce me? Wa tazhabu rihukum. Allah ya ce kar ku yi jayayya sai ku watse, ƙarfin ku kuma sai ya tafi. In kuka yi jayayya ƙarfin ku zai tafi, nasarar da kuke samu za ta watse. Haka mu yi adalci wa junanmu, mu aje wa'innan abubuwan, mu dawo mu fuskanci wa mas'alolin da ke damu mu cikin wannan ƙasar. Mu dawo mu karantar da al'umma tsarki da alaula da ibadoji da sauransu. Na ƙarshe, manyan malamai irin su Sheikh Balalo da sauransu sun yi ta'aziyya. Wani yana ganin cewa duk wanda kaga yayi ta'aziyya akwai maslahar da ya sa yayi, kai mishi uzuri. Kuma wannan din shine ke bayuwa zuwa gare mu cewa tafarkin mu tafarkin jin kai ne, ba tafarki ba ne ta hayaniya da gaba. Su san cewa ba muna kin su ba ne a nan a su karan kansu, sai dan abin da suke karantarwa ne muke ki. Da haka ni ban taba ji cikin malaman sunna da ya mutu a Najeriya Dahiru Bauchi ya masa ta'aziyya ba. To sai mu nuna musu halacci mu muna yi, aqidarsa kuma mun ba su da Allah, shi zai hukunta su. Amma duk wanda ya zo ya ce muna kafirta musulmi, to ka tambaye shi, mu ka yarda musulmai ne mu a wajenka? Shine tambaya na farko. A'a, kuna kafirta mu. Tambaya na farko, ka yarda mu musulmai ne a wajenka? Domin ne sunanmu na farko a wajenka maƙiyin annabi, sunanmu na biyu ɗan zina. Abu na biyu, kuna kafirta mu. Faɗi menene kafirta kun, faɗi kalmar da muka faɗa na kafirta ku. Wataƙila zai ɗauko ya ce to kun ce muna bautan shehi ne, to shikenan, kaga an zo daidai wajen. Shi yasa za ga irin yadda suke mai da hankali a kanmu, ba sa mai da hankali akan wa'innan na cikinsu da suke cewa komai Allah ne. Amma tsakaninku da Allah, idan akwai laifin da mu muka yi musu, wa hadda ta kai ana ce mana maƙiya annabi, ya kai wani ya ce kowa Allah ne? Laifin ya kai wannan? Akwai irin su dan anti, akwai irin su anisi, suna nan duka a aƙidar su akwai wahadatul wujud, cewa komai Allah ne. Ko da za an turo min bidiyon wata tana cewa ga Allah nan a sauƙi a hoto, da muna ganin wahala wahalarsa, amma ga yana a cikin sauƙi, tana nuna shi hoton Shehu ne. To yanzu wanda ya ce wa Shehu Allah ne, idan muka ce mai kafiri sai ka ce mun kafirta musulmi. To da farko musulmi ne ma? Sannan me yasa ba ku mai da hankali kan wa'incan ba, kuka fi mai da hankali akan mu, tare da wa'incan sun fi mu hatsari idan akwai wani hatsari da muke tare da shi. Amma ƙiyaye da kuke nuna ba ku nuna mu wa'innan na cikin ku da suke cewa komai menene Allah ne. Abu na gaba, ina jin tsoro kar su mai da kabarin mutumin ne ya zama abin bauta. Dan tun yana raye akwai mutanen da suka ce Allah ne, sun faɗa, ina da sautin, kuma bai taɓa inkari ba. Tun yana raye ba da dama aka yi masa sujuda a ibadan.
To wanda tun yana raye aka sa goshi a ƙasa da sunan gaisuwa, me kake expecting bayan ya mutu? Wannan kam sai dai addu'a kawai. To wannan abin muke yaƙa fa, suke cewa muna kafartawa musulmi. Duk wanda ya ma wani Allah sujuda kafiri ne. Domin Allah ya ce wa annal masajida lillahi fala me kada umma Allahi ahada. Wajajen sujuda na Allah ne, kar ku hada Allah da kowa. Kar ku hada Allah da kowa. Duk wanda ya je kabarin shehi ya ce, "Shehu, ka bani haihuwa, shehu, ka taimake ni," yana faɗin wannan i'tiƙadan cewa shehun ne mai yi, wallahi tallahi kafiri ne. In dai wannan shine kafarta kun da kuke cewa ana yi, to an kafarta ku. Kuma ba mu kafarta ku ba, Allah ne kafarta ku. Wa man azlamu mimman yad'u min dunillahi me man la yastajibu lahu me ila yawmil qiyamah. Akwai kafircin da ya kai wanda, zaluncin da ya kai wanda zai kira wannan Allah? Akwai zaluncin da ya kai wannan? Idan zaka shiga bala'i ka ce Allah ya taimake ka, sai ka ce shehu ya taimake ka, sai muka yi magana sai ka ce mun kafirta ka. In wannan shine da kafirtawan, to mun maimaita, duk mai yin ta kafiri ne. Domin ba a kiran kowa sai wa? Sai Allah. Idan zaka faɗi ka ce shehu, sai muka ce ka ce Allah. Idan zaka yi rantsuwa, ka rantse da Allah, ka rantse da shehu. Duka wa'annan abubuwan ba mu yarda da su ba. Kuma ba mu ne muka ce kafirci ba ne, Allah ne ya faɗa. Ya rage naka ko ka bi ko kuma ka ɗauki duk matakin da ya dace a kanmu. To saboda haka wannan jan hankalin muke yi, muna addu'a Allah ya tsare. Kuma bayin da aka halaka, Allah ka kubuto da su. Amma ina jan hankalin matasa mu, dan girman Allah, wa'innan maganganu na batanci ku daina, ba karantarwa mu ba ne. Dan Allah kowanne ya nemi abin yi da zai yada na alkhairi, amma kar ka yadda ya zama kana maganganu na rashin mutunci. Ba mu yadda da wannan ba. Dan mu in sun zage mu ba laifi, mun cancanci zagi. Dan ba wanda suke sa ran za su farauto daga cikin mu ya koma cikin su. Amma mu muna sa ran na cikin su su dawowa. Ai mu kuwa muke da aikin lallaba, mu muke da aikin wa rusunawa da lallabawa da jin kai. Da haka a zamanin manzo Allah kafirai sun zage shi, amma da yake ya san cewa daga cikin su ake so a jawo, to zagi ba naka ba ne. Kana so su fahimce ka su dawo kan sunna, to zagi ba naka ba ne. Me kake buƙata? Ka rusuna, ka kau da kai, fasfa anhum. Allah ya ce me? Wa qul salam. Allah ya ce ka kawar da kai akan su, duk abin da suka yi kawar da kai, ka nemi amincin zama lafiya. Muna sa ran nan gaba karantarwar sunna za ta mamaye har gidan shehi insha Allah. Wannan shine abin da muke fata. Domin muddin za ka yi karatu na addini, na rantse da Allah ba za ka yi bid'a ba. Ko yaya za ka yi, sai dai ka zo kana yi kana rara gefe, amma ba za ka shiga 100% ba, domin karatun zai dinga seta ka. Allah ta'ala ya sa mu dace. Allah ta'ala ya zauna da ƙasar mu lafiya. Iyalansa Allah ya ba su haƙuri. Wannan shine saƙon namu. Karatunmu na yau shine an-nasihatu lil muslimin. Mun taɓa karatu a ciki ko Abdul Ghaffar? Mun gama, mun taɓa ko? Muka kai har wa man gashana falaysa minna ko? Wan nabi karrara qawluhu ad-dinu an-nasiha salasa marratin min bab ta'kidi wal ihtimam. Inda hadisin muna kan hadisin da annabi ya ce addini nasiha ne. To zai fara da an-nasihatu lillahi wa li rasulihi ko? Nasiha ga Allah da manzansa. Haza fil aqidati. Wannan yana cikin aqida ne. Fala yakunu al-insanu musliman. Kar mutum ya zama mutum ba zai taba zama musulmi ba illa iza kanat aqidatuhu salima. Wala sai an waye gari aqidan mutum ya kuɓuta. Ya zama wato ta zama amintacciya wa khaliyatan min shirki. Dole sai aqidan mutum ya kuɓuta daga wa? Daga shirka. Wa kana amaluhu khaliyan min al-bida'i. Dole sai mutum aikin shi ya kuɓuta daga wa? Daga bid'a. Muttabi'an lirrasuli, yana mai bin manzon Allah.